أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. ‘Yan uwa musulmi, ina muku marhaban da kuma gaisuwa ta addinin musulunci da sake saduwanmu a cikin wannan shirin mai tarin albarka na ƙisoshi daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau kuma muna tare da tsaraba ta wani ƙissa daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ƙissar da Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu ya rawaito, da Imam Bukhari ya fitar a cikin littafin shi Sahihul Bukhari. Sayyidina Abu Huraira yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a annabawan da suka gabata kafin zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba a halatta musu cin ganima ba. Ma'ana, idan aka yi yaƙi aka samu ganima, ba ya halatta ga sahabbai da annabin nan su ci wannan ganimar da aka samu wajen yaƙi. Me ke faruwa? Cikin ikon Allah za a tattara wannan ganima a wuri ɗaya, sai wuta ta zo ta cinye wannan ganima. Wannan shine alamun cewa Allah ya yarda da kuma ya karɓi ibadar da aka yi ta jihadi. Annabi ya ci gaba da labarta mana cewa wani annabi daga cikin annabawan da suka gabata ya fita yaƙi da shi da mutanen shi. Kafin ya fita sai ya ba da a umarni, ya ba da sanarwa, ya ba da sharuɗa na cewa ga abin da yake so kowa ya kula da shi. Ya ce na ɗaya, duk wanda ya san ya yi aure kuma tukuna bai yi dukhuli ba tare da matar shi, wato bai tare da iyalin shi ba, to kada shi bi ni. Wannan annabin ke faɗi haka. Na biyu kuma, duk wanda ya yi gini ya kusa ya ƙara gini, ba a ma yi rufi ba, ma'ana gida bai kammala ba, yana son ya shiga gidan bai shiga ba, shi ma kada ya bi ni. Haka ma duk wanda ya sayi tumaki da awaki wanda ciki akwai masu ciki, yana jiran ya ga haihuwarsu, shi ma kada ya bi ni. Haka ma wanda ya sayi raƙumma, wannan raƙumman wanda suna da ciki yana jiran su haihu, shi ma kada ya bi ni. Wannan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wancan annabi ke gaya masu. Mun ji sharaɗi. Annabin ya fita da shi da jama'a shi domin yaƙi, yaƙin waccan al'umma wadda ta kafirce ma Allah. Sun fara yaƙi, an fara samun nasara, ana ta samun nasara, ana ta samun ci gaba, ana ta samun isa wajensu. Kash, gashi sun yi kusa su shiga cikin garin, su ci garin gaba ɗaya, komi ya ƙare. Sai gashi sallar la'asar ta zo. Kuma kamar da kuka sani ko masana ilimin yaƙi, idan ana cin nasara, ana samun nasara, canzawa kaɗan zai iya canza abin gaba ɗaya. Yana an dakata, ya aka dawo kuma ya zan abin ya canza. Wannan annabi ya ɗaga kanshi ya ce, ke rana wadda aka umurta ce, aikin ki kike, aikin da Allah ya saka ki shine mai, kamar da Allah ya gaya mana cewa yukawwiru al-layla ala an-nahar, yukawwiru an-nahara ala al-layl. Caccanzawa rana ta fito daga gabas ta faɗi yamma aiki ne da Allah ya saka. Allah a koda yaushe yana cikin aikin shi. Ya ce to don haka aikin Allah kike, mu ba mu isa mu hana ki ba. Mu ma ɗin nan, in ji wancan annabin, aikin Allah muke. Don haka dukkanmu da ni da ke Ubangijinmu Allah. Ya ce ya Ubangiji, ka tsayar mana da ita, ka tsayar mana ita ya Allah. Ma'ana kada ta je ta faɗi. Idan ta je ta faɗi, to za mu ga Ba zai samu yin, da shi da sahabban shi ba za su samu yin sallar la'asar a cikin jam'i ba. Allahu akbar. Allah ya tsaye da rana har nasara ta tabbata ta cika, suka gama jihadi, suka ci gari, aka tara ganimomi. Bayan an tara ganimomi, kamar al'ada, kamar yadda aka saba, aka tara ganima a wuri ɗaya, aka koma gefe ana jiran a wuta ta zo ta ci. Wuta ba ta zo ba, lalle wuta ba ta zo ba. Sai annabi ya juya dubi al'ummar shi ce lallai akwai cuta, akwai gulul. Abin da ake ce gulul shine a sata a cikin abin nan ganima ta yaƙi kafin a raba, shi ake ce gulul. Ya ce akwai gulul, akwai wanda ya ɗauki wani abu na ganima ɗin da wanda ba a bashi ba. Ya ce to don haka abin da nake so, kowace ƙabila daga cikinku, na ƙabilu ne daban-daban, kowace ta saka ta wakilta mutum ɗaya wanda shi zai zo ya yi min mubaya. Mun sai yadda ake mubaya. Shugaba zai aza hannun shi, wanda ya yi mubaya sai ya zo ya aza hannun shi, wannan shine mubaya. San ƙabilu, ko a zamanin da akwai ƙabilu daban-daban, kowane wakili na kowace ƙabila ya zo ya aza hannun shi, wannan ƙabilar ya zo ya aza hannun shi. A ƙarshe hannun mutum uku daga ƙabilu daban-daban ya laƙe ga wannan a hannun wannan annabi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam, wancan annabi ya ce musu lallai cikin ku, cikin ƙabilar ku, ku je ku bincika akwai wanda suka yi sata. Haka ko ta tabbata. Suka ce sai ga an zo da wani tarin dukiya, aka ce ya kamar girman kan saniya, amma na mi na zinari. Ba ƙaramar dukiya ba ce. Yanzu jama'a, ko girman kwabo ko girman kwadaga na zinari ba ƙananan kuɗi ba ne, balle girman kan saniya na zinari suka zo suka saka a cikin wannan ganima. Suna sakawa sai ga wuta ta zo, babba babba wuta ta zo ta cinye gaba ɗaya ganima ɗin. To wannan da ta zo ta cinye ganima shine ma'anar Allah ya karɓi wannan ibada, wannan jihadi da wannan annabi ya yi da kuma sahabban shi. Wannan shi ke tuna mana da hadisin Jabir ɗan Abdullah wanda Imam Bukhari ya rawaito a babin tayammum. Annabi yake cewa utitu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli. An bani abubuwa guda biyar cikin mu'jizata, cikin karamar da Allah ya mun, wanda ba wani annabi da aka taɓa ba kafina. Yace na farko an bani nusirtu bi ru'bi, an taimake ni da tsoro psychologically masiratu shahar. Idan muna nesa da maƙiya tafiyar wata ɗaya, sai Allah ya saka tsoro a cikin abokan adawanmu. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sannan waju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Cikin abin da aka bani aka saka man masallaci ya zamo ƙasa ta zamo man masallaci. Aina ma ayyuma rajulin adrakathu salah falyusalli. Kowane mutum na al'ummata duk inda sallah ta same shi, ko ina masallaci ne, matuƙar wurin yana da tsarki, matuƙar wurin ba wajen ibadar maguzawa ba ne ko wasu wurare da sauran hadisai suka a togaci. Don haka tafiyar shekara guda sai ya zama annabi sallallahu alaihi wasallam an ba su tsoro. Haka azumi, haka waton duk inda mutum ya ga dama sai ya sallah, ba sai ya koma masallacin da ya saba yin sallah ba. Haka yin taimama, taimama wannan aka ce hususiyya ce, wannan al'umma kawai aka keɓance da yin taimama, saura dukkan su a Allah suke yi. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wa utitu shafa'a, haka an bani ceto, an bani ceto.
Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai zai ceci al'umma a gobe alkiyama. Wannan malamai na kiranta ash-shafa'atul kubra, waton a ceto na gaba ɗaya wanda Annabi sallallahu alaihi zai yi a fagen tashin alkiyama. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowane annabi da aka aiko kafin, wata al'umma ce keɓantacciya aka aiko shi zuwa gare ta. Mun ga irin Annabi Musa zuwa ga Bani Isra'il, Annabi Isa, Annabi Zakariya, dukkan annaba kowane su keɓance. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai Allah aiko shi gaba ɗai bashiran wa nazira, duk duniya gaba ɗaya annabin duniya ne, da waɗanda suke nan da waɗanda ba su, ila yawmil qiyamati Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shugaba ne na al'umma. Haka jama'a, wannan ita ce kissa mu ta yau da imamuna Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu ya rawaito mana a wannan a bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu je hutun rabin lokaci, mun dawo insha Allah za ku ji darussan da su a wannan kissa tamu take tattare da su insha Allah. Jama'a, barkamu da sake dawowa. Mun ji wannan kissar ta Abu Huraira daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta halaccin cin ganima ga wannan al'umma. Jama'a, wannan kissa tana tattare da darussa daban-daban. Za mu zaƙuli wasu, kuma jama'a masu saurare kuma sai ku yi tunanin wasu daga ciki. Na ɗai, a cikin darussa mun ji tashin farko Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa al'ummomin da suka gabata ba halatta musu cin ganima ba, amma mu wannan al'umma saboda raunin mu kamar da Annabi ya faɗa sai aka halatta mu na wannan ganima, saboda wannan al'umma tana da rauni, kamar da abin da ya faru ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Annabi Musa lokacin da ya yi Isra'i da Mi'raji. Annabi Musa ke gaya ma Nabi sallallahu alaihi wasallam cewa shi fa ya san famar da ya da jama'a shi, don haka wannan al'umma ka ba za ta iya ba. Don haka raunin da muke da shi wannan al'umma, sai Allah kuma ya ji kanmu da wannan rauni, bai biye muna ba, sai aka halatta muna, sai ya zama ibada don Allah za ka yi kuma tare da la'ada, shine lada da la'ada. Ka yi jihadi don Allah, abin da ka samu wajen jihadin sai ya zama kuma halat ne gare ka. Ba kowa yake da imani ba da ƙarfin zuciya ta ya je ya irin jihadi wannan a gwabza wadda ko ka yi rai ko ka mutu, a ƙarshe kuma a ce a nan duniya baka samu wani abu. Ba kowa yake da wannan imani ba. Cikin hikima ta Allah maɗaukakin sarki sai ya halatta wannan tun nan ka fara ɗanɗanawa, in kuma ka zo gobe kiyama a babban rabo yana can yana shirinka. Bayan wannan kuma haka yau cikin wannan, ashe idan za a je wajen ibada ko wajen wani aiki mai muhimmanci, yana da kyau a yi tattali. Yana da kyau duk wata matsala da aka ga tana iya tasowa ta abin da zai kawo ma wannan aikin tarnaƙi, a yi ƙoƙari a yi maganin ta kafin a je a fuskanci wannan aikin. Ina muka samu wannan? Wannan annabi, kada ku manta, kafin ya tafi sai da ya ce duk wanda yake da kaza da kaza da kaza kada ya bi ni, mun ɗauke mashi. Saboda me? Saboda ko da an zo hikima da take ciki, ko da an je can ba zai yi ƙoƙari ba ya gwabza, shi dai yana ƙoƙarin ya yi ƙoƙarin da zai iya shi dawo domin kada shi mutu a can. Saboda me? Saboda yana tunanin wani abu. Haka yake da muhimmanci duk mutum zai yi ibada ya zama ikhlasan lillahi subhanahu wa ta'ala, ya zama babu wasu abubuwa waɗanda ake cin buniyatu tariq waɗanda suke dan kawo mashi matsala a cikin harka ta ibada. In akwai, to zaka ga mutum lalle akwai matsala wajen fuskanta wannan aikin. Dan shi ne wannan annabin ya ce to in akwai kaza, in akwai kaza, ya kamata kada mutum ya bi. An ɗauke maka, kamar da muka gani a cikin Alkur'ani, wajen zuwa jihadi ma an ɗauke ma mutane da dama, mata da kuma wasu masu rashin lafiya, laysa alal a'ma haraj wala alal marid haraj. Wannan duka an ka ɗauke musu. Don haka yana da kyau har wa yau idan aka ga mutum akwai wani abu da za a yi na aiki, a ɗauke mashi domin kada a samu matsala. A dogara da shi ya zama kuma an dogara ga wanda lalle ba da gaske yake ba, ana iya samun matsala. Yan uwa, a cikin darasin wannan kuma darussa na wannan kissa tamu, za mu ga cewa cikin rahama ta Allah madaukakin sarki, ashe wannan al'umma Ita ce al'ummar da Allah Maɗaukakin Sarki da kanshi ya fi son ta da kowa, ya fifita ta da kowa. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Haka Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana. Don haka wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, al'umma Alqur'ani, sai Allah ya fifita ta, ya ba ta bonus da ƙari akan wanda al'ummomin da suke gabace mu ba a ba su ba. Cikin Annabi ya zana su a cikin hadisin Jabir wanda Imam Bukhari ya rawaito a cikin babi na taimama, na cewa an taimake ni da ba da tsoro, sannan kuma an bani ceto, ko ina mutum ya ga dama yana yin sallah a in matuƙa wurin yana da tsarki, kuma ba wuraren da wasu hadisai suka zo suka togace ba ne. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi kafatan linnasi, gaba ɗaya duniya Allah ya aiko shi. Kun ga wannan al'umma tamu al'umma ce marhuma, al'umma ce wadda Allah Maɗaukakin Sarki da kanshi ya fifita ta sanadiyar wasu dalilai kamar da muka ji a cikin wannan aya. ‘Yan uwa, wannan kissa kamar da muka ce tana tattare da darussa da yawa. Cikin darussan nan mun ga annabin nan da ya ce ya faɗi cewa lokacin da wuta bata zo ba, ma'ana wannan alama ce ta Allah bai karɓa ba. Ashe ibada in Allah bai karɓa ba zai bar mutane da aikinsu. Kamar da ya zo a cikin hadisul qudusi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya rawaito ga Allah Maɗaukakin Sarki cewa ana agna shuraka an shirki, man amila amalan ashraka fihi ma'iya ghairi taraktuhu wa shirka. Duk wanda ya wani aiki wanda aiki na wani ni kadai ya hada ni da wani, Allah ya ce sai in bar shi, ni ba na fi ƙarfin haɗa ni da wani. Kun ga lokacin da mutanen nan suka aiki suna son Allah ya karɓa musu jihadi, at the same time kuma suna son dukiyan nan, suna abin nan, sai Allah ya ce a ban karɓa ba. To amma ashe aiki idan ka yi shi ya ɓace, akwai lokacin da zai iya gyaruwa. Ina ne ya gyaru? Wannan aikin ya gyaru lokacin da annabin ya ce a maida abin da aka sata. Ashe idan ka samu kuskure ga ibada, ba gaba ɗaya za a ce akwai ibada da tana gyaruwa. Yanzu lokacin da wanda suka yi sata idan suka tuban ma Allah da suka maida wannan abin, sai Allah ya karɓa. Me ya alama karɓa da Allah ya shine wuta ta zo ta ƙona wannan ganima da aka tara. Har wa yau jama'a mu lura, wuta ce ta zo ta ƙona wannan abin. Haka Allah ya so, kuma haka Allah ya shirya musu, wannan ita ce shari'ar su. Amma mu ga shari'ar mu ta musulunci ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine ba a ƙona dukiya, haramun ne a ƙona dukiya, sai dai a yi wani abu wanda yake da muhimmanci wanda ba ƙonawa ba. Wancan shari'a su ce. Kusan dama musulunci addini guda ne. Inna dina inda Allahi al-Islam, millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Wannan addini tun daga Annabi Adam har zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam addini guda ne. Amma me ke bambanta? Shari'a. Shari'a ta wannan annabi ta bambanta da wannan. Don haka a shari'a mu ba a ƙona dukiya. Ga annabawan da suka gabata ana ƙona dukiya da ranta da lafiyarta, sai a ƙona domin ta zama izna ga jama'a. Haka ɗan uwa, cikin wannan kissa muka ga cewa tsananin biyayya na annabawa da mabiyansu suke musu. Mu duba irin yadda ɗan adam Allah ya sa mashi son dukiya, irin da yake so. Ku duba irin wannan girman zinari, aka ce ya kai girman kan saniya, amma haka aka ɗauko shi aka aza, kuma suna ji suna gani aka ƙona wannan dukiya. Wa yake da wannan ƙarfin imani? Wa yake da wannan haƙuri a cikinmu? Don haka jama'a, wannan kissa tana karantar da mu haƙuri, tana karantar da mu biyayya ga addinin Allah, tana karantar da mu tsarkake niyya ga duk ayyukan da za mu yi, mu bi addini sau da ƙafa. Nan za mu dakata, ‘yan uwa, a fatar Allah ya samu amfana da wannan kissa daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullah. Sai in kuma mu haɗu insha Allahu a kissa ta gaba.